Kasan akwai mutumin da batacce ne, bai ma yadda da hadisi ba har yanzu. Ya za a yi kai dama da Alƙur'ani ba ka yadda da hadisi ba? Ai hadisin shi ya tabbatar maka da Alƙur'ani. Idan baka yadda da hadisi ba, to ya kamata a ce Ƙur'anin ma kar ka yadda da shi. Don babu shakka in banda hadisin manzon Allah, wallahi da wani sai ɗauko jarida ya ce mana wannan shine Ƙur'ani, kuma dole mu yadda. Jarida, in wani ya zo ya ce wannan ne Alƙur'ani, ya za a yi ka ce ba shi ba ne? Ya za a yi ka ce ba shi ba ne? Tunda dai baka zamanin annabi aiko, baka rubuta Ƙur'anin ba, babanka ma bai rubuta ba. Ya aka yi wannan jaridar ka ce ba ita ce Alƙur'ani ba? Ya aka yi? Ya za ka yi ka kare kanka? Ce yanda za mu yi mu gane jarida ba shine Alƙur'ani ba, bari mu koma hadisin manzon Allah. Suwaye suka yi zamani da annabin? Saboda haka sai a samu irin su Umar, suwaye su ce eh, annabi yakan yi sallah da wadduha, wannan ya ce akan samu annabi ya karanta wallaili. Kaga ta nan sai aka gane ashe wannan Alqur'ani shine dai wancan da Allah ya saukar da shi ga annabi Muhammad. Duk mutumin da ya ce bai yarda da hadisi ba, wato idan kana neman bagidaje, kana neman wato kasurgumin jahili, to wallahi ya kai makura. Saboda ƙur'ani ba zai taɓa tabbata gare ka ba sai hadisin manzon Allah ya tabbatar da shi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. To abin da suke cewa wai kadara waito, wai kun ruwaito, ka san saboda ba su yarda da hadisin ba. Kun ruwaito fi ba'd al-akhbari, a wasu labarai, kaga ba a ce ma a cikin hadisai ba, sai a ce labarai, wato da shi da tatsuniya kamar ɗaya ne. Allah ka tsare mana imani. Kun ruwaito annahu usriya bihi, an yi tafiyar dare da annabi. Wato in ka samu hadisai da suka yi magana game da Isra'i, babu shakka kuma duk sun inganta, zaka ga riwayoyin sun zo da bayanai daban-daban. Kamar misali, akwai riwayar da ta zo kana fi baiti Ummi Hani, annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidan Ummu Hani, yana gidan Ummu Hani, Ummu Hani bintu Abi Talib, yar Sayyiduna Ali, yar Abu Talib. Akwai riwayar da ta zo Allah ya ɗauki annabi Muhammad wannan daren, manzon Allah yana gidan Ummu Hani. Wa fi ba'dha, a wasu riwayoyin fa, annahu kana baina Safa wal Marwa, mala'ika Jibril ya ɗauki manzon Allah yana tsakanin dutsen Safa da Marwa. Wa fi hadisi Abi Zarr, akwai riwaya ta Abu Zarr al-Ghifari wanda mun karanta a baya, mun karanta a wannan littafin. Annabi yake cewa furija saqafu baiti, an yaye rufin ɗaki na. Kaga annabi ya ce ɗaki na, wa ana bi Makka, lokacin ina Makka. Wa qalu, haka ne ko? Kuma suka ce wa fi hadisi Anas, ya zo a hadisin Anas bin Malik, usriya bi Rasulillah, an yi tafiyar dare ne da manzon Allah min masjidil Ka'aba, daga masallacin Ka'aba, daga masallacin Ka'aba aka ɗauki manzon Allah. Wa fi hadisi Malik bin Sa'sa'at al-Ansari, a hadisin Malik bin Sa'sa'at al-Ansari kuma fa haka ne? Qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan sahabi ya ce annabi ya ce baina ana na'imun, sa'ilin da nake barci, indal baiti, a kusa da Ka'aba, bainan na'imi wal yaqdan, ina tsakanin mai bacci da kuma mai farkawa, tsakanin biyu. Wato ni ban yi bacci ba kuma idanuna ba biyu ba. Wannan haka baccin annabi yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yana bacci zuciyarsa a farke take. To haka manzon Allah ya faɗa. To idan wannan riwayar Malik bin Sa'sa'a tana Sahihul Bukhari, babul Mi'raj, hadisin 3207. To waɗannan riwayoyin ba shakka duk sun inganta daga manzon Allah. To shine suke cewa ah, to ai akwai tufka da warwara. Ya za a ce wancan an ce annabi yana gidan Ummu Hani, Allah ya ɗauke shi, wannan kuma an ce yana tsakanin Safa da Marwa, wancan kuma an ce ai annabi da kansa ya ce a gidansa ne aka buɗe saman ɗakinsa. A hadisin Malik bin Sa'sa'a, Hadisin Anas bin Malik, annabi ya ce an ɗauke shi daga Ka'aba. Hadisin Malik bin Sa'sa'a, annabi ya ce indal baiti maimakon indal Ka'aba ce, bainan na'imi wal yaqzan. Kaga annabi yana bacci wajen Ka'aba sai aka ɗauke shi. To sai zama wato kamar suna cewa ai waɗannan maganganu sun nuna akwai tufka da warwara, kuma duka babu tufka da warwara, ba shakka. In kana so ka ga amsa sai ka koma Fathul Bari, ka duba bayanin Ibn Hajar al-Asqalani, yana mujallal na 7 shafin 241. Haka nan Al-Mula Aliyun Al-Qari ya yi magana kansa shi ma a littafin Mirqatul Mafatih, hadisin 5864, yana cewa fa in qila, idan ma wani ya ce maka kamar akwai tufka da warwara, misali hadisin Anas bin Malik fi hadisin Mi'raj da hadisin wanda ya rawaito daga Malik bin Sa'sa'a, baina ana fil Hatim, manzon Allah ya ce ina wajen al-Hatim, yana gefen Ka'aba. Al-Hatim yana da ma'ana daban-daban, amma a nan abin da ake nufi shine al-hijru. Akwai wata 'yar katanga da take gefen Ka'aba nan da aka ɗan killace wani ɗan fili haka, wannan shi ake ce ma alhijir. To annabi yana cikin gurin yana bacci. Wannan ya zo a hadisin Malik bin Sa'sa'a. Sannan ga kuma hadisin Abu Zarr al-Ghifari wanda annabi ke cewa furija an saqafi baiti, furija anni saqafu baiti, an yaye rufin ɗaki na. To zaka ce za a yi mu haɗa waɗannan? Eh, saboda ai labarin Isra'i da labarin Al-Mi'raj ba sau ɗaya annabi ya gaya masa habbai ba, kuma ba mutum ɗaya ba ne. Annabi ya gaya musu a lokuta daban-daban. Saboda haka a wani lokaci manzon Allah sai ya ɗauko labarin tun daga farkonsa, a wani lokaci sai ya datse shi, sai ya ɗauko kawai daga Ka'aba zuwa masallacin Qudus. Shi yasa sai malamai suka ce aljam'u bain hadhihi al-aqwal, abin da annabi yake nufi annahu nama fi baiti Ummi Hani. Asali manzon Allah yana gidan Ummu Hani. Gidan Ummu Hani yana inda Shi'bi Abi Talib, yana wani kwari na Makka da ake kira Shi'bu Abi Talib. Kuma a nan kwarin, a nan ne gidan manzon Allah yake. Kar mu manta cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam a hannun Abu Talib ya girma, saboda haka gidansa ma yana Shi'bu Abi Talib, yana Shi'bu Abi Talib. To yana kusa da gidan Ummu Hani. Abin da yasa annabi yake cewa yana gidan Ummu Hani, saboda a lokacin da manzon Allah ya yi hijira, to gaba ɗaya gidan sai ya zamanto Aqilu. Aqilu shine wan Sayyiduna Ali, ya riga ya sai da wuraren. To sai manzon Allah yake kwatantawa da gidan Ummu Hani, wanda asali inda wurin gidansa yake, saboda yana magana ne akan abin da ya faru da shi yana Makka. Bayan annabi ya dawo Madina, ya zama Sayyidina Ali ya musulunta, Ja'far bin Abi Talib ya musulunta, amma Aqilu fa bai musulunta ba. Don haka sai da gidajen gaba ɗaya. Aqilu bin Abi Talib. Akwai Talib wanda shine ake ma Abu Talib alkunya da shi, babban yaron Abu Talib, wanda shi dama ya ma mutu kafin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Ja'far bin Abi Talib ya musulunta, Ali bin Abi Talib ya musulunta, kaga ba su da gadon babansu. Saboda me? Musulmi bai gadon kafiri. Allah ya samu gane. To wannan yasa shi Aqilu sai da gidajen. Idan manzon Allah zai yi bayani, kaga gidan babu shi, ai babu gidansa. Manzon Allah sai yake maganar inda gidan Ummu Hani yake a Makka lokacin da za a ɗauke ni a wurin nake. Kaga manzon Allah yana bayanin abin da yake na tarihi. To shine sai mutane ke ɗauka kamar ko ai annabi yana maganar kamar akwai tufka da warwara. Wani lokaci annabi ya ce yana masallacin Kaaba, asali annabi yana gidansa, gidansa shi kansa. An ce furija sakfu baitihi, ya ce wa adafa albaita ilai, abinda yasa ya jingina gidan makansa li kaunihi kana yaskunu, a nan yake zama. Saboda ka sai ranan sai mala'ika ya yaye rufin ɗakin, ya yaye rufin ɗakin.
Fa nazala minhu malak, sai ga mala'ika ya sauko. Fa akhrajahu, daga nan sai ya ɗauki Annabi Muhammad, mala'ika Jibrilu ya ɗauke shi daga gidan ilal masjid, ya kai shi masallaci. Fa kana bihi mudtaji'an wa bihi atharun nu'asi. An kai shi masallacin, manzon Allah yana gyangyaɗi, bai farka ba. Shi yasa annabi yake cewa bainan na'imi wal yaqdani. An ɗauke ni daga gidan an kai ni masallaci. Da dama masallacin Ka'aba daga nan ne za a yi Isra'i. Don haka yasa Allah yake cewa subhanallazi asra bi abdihi min al masjidil haram. Ba a ce daga gidan annabi ba, aka ce daga masallacin Ka'aba. Thumma akhrajahu malaku ila babil masjid. Daga nan sai mala'ika ya ɗauke shi sai ya kai shi ƙofar masallacin. Bayan an gama wanke zuciyar manzon Allah yin abin da za a yi, sai Allah mala'ika ya ɗauke shi. A ina ne alburaku yake? Alburak baya cikin masallacin. Wato kamar kai ne ka zo masallaci sai a je motanka a waje, abin hawanka baya ciki. To wannan alburak ɗin baya cikin Ka'aba, yana ƙofar masallacin. Bayan an gama wanke zuciyar manzon Allah sai aka ɗauke shi, sai aka zo da shi ƙofar masallacin, sai aka ɗora shi akan wannan dabba, fa arkabahul buraq. To wannan shine abin da ya tabbata a labari. To amma da yake annabi yana bayyana labarin ga mutane lokuta daban-daban, wani lokacin manzon Allah ba zai kawo maganar gidan nashi ba saboda babu ma gidan shi din. Don haka sai annabi ya jingina magana ga gidan Ummu Hani. Wani lokaci manzon Allah sai ya ce daga Ka'aba kawai, saboda asalin Isra'i daga Ka'aba ne ba daga gidan manzon Allah ba. Don haka idan annabi yana maganar wani lokaci sai ya ɗauko Isra'in kansa, wato da tafiyar daga Ka'aba zuwa masallacin Qudus, maimakon ya ɗauko bayanin tun daga gida yanda aka fito da shi daga gida, wanda wannan ba cika bayi da muhimmanci, saboda abin da Allah ya so ya sanar da mu ba wai ɗaukar annabi daga gidan shi ba, ɗaukar annabi daga masallacin Ka'aba zuwa masallacin Qudus. To don haka sai annabi yake ba da himma ta wajen bayanin tafiyar da aka yi da shi daga masallacin Ka'aba zuwa masallacin Qudus. Akwai riwaya ta zo ta Al-Hasan Basri, tana littafin tarihi na Ibn Ishaq. Anna Jibril, mala'ika Jibrilu atahu, ya zo ga annabi Muhammad, fa akhrajahu, ya fitar da manzon Allah daga gidansa ila masjid, zuwa masallaci. Da ya tafi masallacin aka wanke zuciyar manzon Allah. To sannan sai aka ɗauke shi akan dabba ta alburaq aka yi tafiya da shi, wanda wannan riwaya ta Al-Hasan al-Basri ita ta tattaro riwayoyin da aka samu gaba ɗaya wanda annabi ya bayani akai. Shi yasa Ibn Hajar yake cewa yu'ayyidu hadha al-jam'i hadithu mursal al-Hasan inda Ibn Ishaq. Wannan riwaya ta Al-Hasan al-Basri, duk da cewa riwaya ce mursala, da yake Al-Hasan al-Basri tabi'i ne, sai ya haɗa riwayoyin gaba ɗaya sai ya ba da labarin guda ɗaya kawai. Kuma yana daga cikin hikimar malamai, don in ka dubi wasu malaman da suka rubuta littafin akan al-Isra wal Mi'raj, zaka ga sun jera hadisan kawai ta yanda ainihin labarin yake, maimakon kawo riwayoyin daban-daban kowanne da inda farkon sa ya tashi. Don misali yanda Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya tsara, malamai suna cewa duk abin da ya faru ga Annabi Muhammad a wannan daren akwai hikima, ko menene. Duk abin da ya faru da manzon Allah akwai hikima, saboda Allah bai aikata wani abu wanda babu hikima akwai akai, sai dai idan kai baka gane hikimar ba. Alhikima fi nuzulihi alaihi min as-saqfi. Za a ce to da farko me yasa mala'ika Jibril da ya zo gidan annabi bai sallama ya buga ƙofa a buɗe ba, kawai sai ya yi saman ɗaki? Me yasa mala'ika ya yi haka? Akwai hikima. Hikimar ita ce al-ishara ila al-mubalaga fi mufaja'atihi bidhalika. Allah ya aiki mala'ika Jibril, tafi ka zo min da annabi Muhammad. Mala'ika baya jinkiri, babu maganan jinkiri, bayi buƙatar ya zo ya buga ma ƙofa ka buɗe lala. An ce ya kawo manzon Allah, kaga ba ce sai ya yadda ba ko? Wanda aka ce a zo da annabi ba wai a nemi yardansa ba, Ai idan aka buga ma ƙofa ka buɗe, ana neman yardanka ne. Idan ba yardanka ake nema ba, ɓalla ƙofar za a yi ko? To mala'ika sai ya yaye saman ɗakin ya sauko, saboda dama ya taho ne da umarnin Allah, ba wai a nemi shawaran Annabi Muhammad ba. Yanzu kamar misali lokacin mutuwar manzon Allah, ba a karɓi ransa ba sai da aka ba shi zaɓi. Kaga ai wannan zuwan da mala'ika ya yi bai taho manzon Allah irin wannan tsarin ba, sai da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu Allah ya aiko ni da zaɓi, kana son zama ne ko tafiya? Manzon Allah ya ce a mu tafi kawai. Amma wannan tafiyar da za a yi da Annabi Muhammad ba maganar zaɓi. Allah ya aika a zo da Annabi Muhammad. Idan Allah ya aika a zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaushe ko mala'ika zai taho yana buga ƙofa ko yana sallama ko yana neman izini? Wannan babu shi. Yasa ake cewa la ya asuna Allah ma amarakum. Ibn Hajar ya ce to abin da yasa mala'ika ya yaye saman ɗaki ya shigo saboda mufaja'atuhu bidhalika wa tanbihu ala anna al-murada minhu an ya'ruja bihi ila jihati al-uluwi. Kuma annabi zai gane. Yanzu misali idan ƙofa ce mala'ika Jibril ya balle, kaga annabi ya ce to wani mugu ya shigo ɗaki na. To da ɗan adam kenan. Amma idan aka buɗe saman ɗaki, manzon Allah ya san wannan aikin ba na ɗan adam ba ne. Kaga hankalinsa ba a kwance yake. Allah ya samu gane. Idan aka ce wani ya zo da daddare yana buga ƙofar ka yana neman ya balle, ni ne mala'ika, ya ce ƙarya kake, kai dai ɓarawo ne. Wanda zai zo ta ƙofa yana neman ɓallewa, kaga ba mutumin kirki ba ne. Amma shi mala'ika Jibrilu sai ya zo ta saman ɗakin ya buɗe ya sauko. Kaga manzon Allah ya tabbatar wannan ba ɗan adam ba ne. Saboda ai ba karan farko kenan da mala'ika yake zuwa gare shi ba. Annabi ya samu sama da shekaru 10 a garin Makka kafin aka samu Isra'i, wanda fahimta mafi inganci. Kaga annabi ya sha haɗuwa da mala'ika Jibrilu, don haka ya san wannan zuwan na mala'ika Jibrilu na daban ne. Don haka da ya ga an buɗe saman ɗaki ya riga ya gane. Wannan ya zo a kitabu Bad'il Khalqi, wanda hadisi yana Sahih Bukhari. Yace bainan na'imi wal yaqzan, ina tsakanin mai bacci da kuma wanda ya farka. To zaka ɗauka a wannan kalmar ma miyagu sun samu mariki, za su iya cewa to tunda ma yana tsakanin barci da mai farkawa, kaga duk abin da ya gani ma ba gaskiya ba ne. A'a, sai malamai suka ce inda ibtida'il hali, lokacin da mala'ikan ya zo ya tarar da annabi yana kwance yana bacci, yana tsakanin bacci da farkawa, domin haka baccinsa yake. Kaga dai ba wai ya samu annabi idanunsa biyu yana zaune ba ne, manzon Allah yana kwance farkon zuwan mala'ika. Kar ka ɗauka har aka yi tafiyar haka ne, a'a. Summa lamma ukhrija bihi ila babil masjid, da aka kai manzon Allah Ka'aba, annabi ya farka, aka buɗe kirjinsa.